Masu kallo da sauraro, yau za mu iya cewa kusan shine shirin Ina Muka Dosa na ƙarshe wanda za mu yi sallama da masu kallo da sauraro, sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Insha Allah.
Wannan ce ta sa muka ɗauko wani maudu'i wanda za mu tattauna da shi, wanda yake yana da jibi da gabatowar babbar ibada mai albarka, wato watan azumin Ramadan, wadda za mu tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi al'umma musulmi baki ɗaya. A tare da ni akwai Abdullahi Musa Huguma, wanda za mu gabatar da wannan shiri tare da shi. Baba Huguma, barka da yammaci.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa a shirin gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Muna fatan an yi lafiya kuma ana shirye-shiryen shiga azumin watan Ramadan lafiya.
Allah ya sa, Allah ya sa za mu gani.
Amin, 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 amin ya.
Za mu karɓi bakuncin Malam Ali Dan Abba, kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, wanda da shi za mu tattauna batun da muka ɗauko. Baba Hukuma, kamar yadda aka sani dai, azumin watan Ramadan azumin wato ibada ce mai girma akan dukkanin musulmi da ke faɗin duniya, wanda kuma ya wajaba akan kowane mumini, wanda azumi ba wai yana hana ci, sha ko kuma sauran abubuwa ba, yana koyar da tarbiyya da sauran ɗabi'u waɗanda suka haɗa da haƙuri da tsoron Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muka ga dacewar mu ɗauki wannan batu wanda za mu tattauna da shi malam tare da kai gabatowar wannan azumi na Ramadana.
Haka ne.
Akwai muhimmin wato wani abu ko kuma ce al'amari da ya kamata a ce musulmi sun dage a kansa. Idan ka cire ma batun ibada, dama shi kansa watan ma na ibada ne gabaki ɗaya.
Haka yake, gaskiya ne.
Amma malamai da yawa zaka ga suna yawan kiraye-kiraye kusan kullum a cikin labaranmu na rediyo da na TV. Ba za mu taɓa labaran na magama ba tare da kawo wani malami da ya ja hankali akan wani jan hankali akan wani abu na aikin alkhairi da ya kamata a ce yan uwa musulmi sun dage a cikin wannan wata ba.
Haka ne. Gaskiya ne, gaskiya. Haka ne. To Hajiya Binta, duk da cewa ni ba malami ba ne.
Haka ne.
Ina dai sauraron malamai, ina jin abubuwan da malamai suke faɗa dangane da azumin watan Ramadan, wannan ibada.
Haka.
To mu sani dai, ko kuma mun sani cewa al'umma sun sani, musulmi, cewa shi azumin watan Ramadan yana cikin shika-shikan addinin musulunci guda biyar da muka sani, wanda tun muna ƙananan yara muke karanta wannan magana, shika-shikan addinin musulunci, wanda azumin watan Ramadan yana cikinsa.
Haka. Haka.
Azumin watan Ramadan azumi ne na Alƙur'ani, domin a cikin wannan wata mai albarka aka sauka da Alƙur'ani mai girma.
Haka.
Shi yasa kaga malamai suke mai da hankali wajen tafsiri na Alƙur'ani mai girma, kuma ake son al'ummar musulmi su ta karanta Alƙur'ani mai girma, iya abin da mutum ya iya, ko ƙul huwallahu ahad ka iya, wani malami na faɗa ita kai ta karanta ta, ita kaɗai yawwa falala ce ba ƙarama ba, domin a duk aya ɗaya an ce lada 10 ake bayarwa.
Haka. Haka. Haka ne. Kai ta karanta ta, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Haka ne, haka ne.
To kaga ba ƙaramin lada ba ne.
Haka.
To wannan ibada kasancewar ta farilla, kasancewar ta kuma ibada ce da ake yini da yunwa a ciki.
Haka.
Zamanto idan magariba ta yi za a nemi abin da za a ci abinci ko a sha wani abu.
Haka.
To akwai buƙatu da jama'a suke da shi na samun abu mai kyau, mai ɗan daɗi daɗi, Hajiya Binta, a ɗan sabunta, a saka a hanji.
Haka. Haka. A saka a harshe ba. Gaskiya kam.
Na farko je jama'a mun sani cewar sunna ce idan mutum ya sha ruwa ya fara cin dibino. Dibinon nan an ce an fi son mai ruwa ruwa.
Haka.
In ruwa mai ruwa ruwa bai samu ba, a ci dibino ko da busasshen ne.
Haka.
In bai samu ba, a sha ruwa ko da baƙin ruwa ne a sha.
Na'am.
To kasancewar muhimmancin wannan ibada yasa wato akwai buƙatu da yawa a cikinsa.
Na'am.
Shi yasa malamai suke gaya mana cewar ai ta addu'a Ubangiji Allah ya sare mana, ya hore mana abin da za a yi wannan buƙatu na cikin na azumin watan Ramadan.
Ƙwarai da gaske.
Mutum ya kai azumi yana buƙatar abubuwa da zai ci da yawa.
Haka.
Shi yasa malamai suke ta jan hankali da nusarwa akan cewa ya kamata waɗanda Allah ya horewa abin hannunsu a taimaka waɗanda ba su da shi.
Haka. Haka.
Domin akwai abin tausayi da abin takaici a ce mutum ya kai azumin watan Ramadan amma ba abin da zai ci a bakinsa.
Haka.
A ce ko ɗan ruwan shayi ko ɗan kunun nan da ɗan sukari a ce ba shi da shi, to akwai tashin hankali matuƙa da gaske.
Gaskiya ne. Kuma ka gani maƙota suna da shi amma a ce
Yau kuma maƙota suna da shi, watakila a gida ana soya ƙwai, wainar ƙwai tana da ƙanshi, ana farfesu da abinci mai daɗi, amma watakila a gefen gidan shi wannan mutumin ba shi ma da kunun da zai sha, ba shi da ruwan bunun da zai sha a cikinsa.
Haka.
To akwai tashin hankali matuƙa da gaske. Kuma shi addinin namu, kamar daga Malam Ali Dan Abba suna gaya mana malamai, addini ne na taimakekeniya, addini ne na ganin cewar kowa ya shiga lamarin kowa, na yan uwantaka.
Gaskiya ne. Haka.
Shi yasa ake zuwa sallar Farilla a masallaci, sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, domin a sami dunkulewa a zama ɗaya.
Haka.
Shi sa ake zuwa masallacin idi, shi sa ake zuwa aikin haji, domin a yan uwa musulmi ya zamanto musulmi duka dan uwan musulmi ne, an cakuɗa, an ƙara samun wato haɗuwa kamar yadda ya kamata. To gaskiya akwai buƙatar al'umma a ƙara tausayi, a ƙara jin kai ga al'umma, a zuba ido a makota. Ba za a rasa a gari, a unguwa, ko da unguwa ce ba unguwar masu kuɗi ba, wato ba unguwar GRA da ake faɗa ba, unguwa ta talakawa ɗin, ba za ka rasa masu ɗan dama dama ba, waɗanda suke da ɗan wato abin hannunsu. Ya kamata su haɗa kai, marayu da ke cikin al'umma da waɗanda ba su da hali, a san yadda za a ringa taimaka musu, a san yadda za a bullo tsari da kowane ɗaiɗaiku, ko da ba a haɗu ɗin ba, a'a, a masallaci za ka gane cewa wannan mutumin ba da hali, gidansa yana buƙatar taimako. Duk a unguwanni, in dai unguwa bai fi gida 40 zuwa gida 120 da sauransu ba, wallahi duk marasa ƙarfi a unguwar an san su.
Kuma duk makota ne.
Kuma duk makota ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka duk wanda yake bai da hali, a ɗau abin nan gabarin yadda za a bullo da tsari a ringa taimaka al'umma, musamman a wannan wata na azumi na Ramadan, wanda yake buƙatar, kamar yadda na faɗa, mutum ne ya bar sha da ci tun ƙarfe 5:30 na asuba ko 5:30 da 'yan mintuna, ba zai sake cin wani abu ba sai 6:30 ko 7 ƙarfe saura. Yana buƙatar abin da zai ci akalla ya ji dan ji daɗin rayuwarsa, ya zo kuma a yi tarawih da sauran ibadu kamar yadda malam suke gaya mana. Ina ganin wannan shine abin da zan fara faɗa tun da malam ya zo, sai ina ganin sai mu ɗora.
To masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa cewa za mu karɓi bakuncin Malam Ali Dan Abba, kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, wanda kuma za mu tattauna wannan batu da shi. Malamu ne maka barka da shigowa cikin shirin Ina Muka Dosa.
To barkan mu da hajiya, sannun ku tare da shi Malam Abdullahi.
Masha Allah. To kamar yadda muka faɗa tun da farko cewa gabatowar azumin watan Ramadana mai albarka, wanda ya rage kwana 2 za mu iya cewa, ko uku, kwana 2 ma dai za a iya cewa kenan zuwa 3 daidai yadda dai ta kama, tunda an ce a fara duban wata daga gobe Talata kenan. Allah ya sa muna da rabo. To akwai muhimman abubuwa waɗanda ya kamata a ce dukkanin musulmi sun kwaɗaita da su, ko kuma a ce sun kasance da su a cikin wannan a lokacin yanayin ibada. Na san malam idan muka barka a cikin awa 2 ba za ka iya, ba za mu iya takaita ba, za mu iya kammala abubuwa ba, sai dai a tsakura, amma na san za mu amfana sosai. To muka ga dacewar mu gayyato ka cikin wannan fili domin mu samu tabarraki da kuma kwaɗaitar da al'umma da kuma ganar da su hanyoyi waɗanda ya kamata a ce sun bi domin dacewa da rahamar Ubangiji.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ina gabatar mana da sallama farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba ya kawo mu daidai wannan lokacin, wanda kamar yadda aka sani sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun wata 6 kafin zuwan azumin Ramadan din suke daga hannu suna roƙon Allah, suna Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka riskar da mu watan Ramadan. Wannan yana faruwa ne saboda dalilin su sun san me a cikin watan, sun san abin da yake kunshe da watan kamar yadda manzo Allah musu albashir. To mu ma kuma alhamdulillah mun dosana tunda mun bi tafarkin su. To mu ma muna ƙara roƙon Allah wannan ɗan kwana biyun da yake ambata, Allah ya sa da mu za a ga wannan kwana biyun.
Amin, amin.
Kuma Allah ya taimake mu a yi azumin tare da mu muna cikin ƙoshin lafiya da aminci.
Amin.
Hakika shi wannan watan wajibi ne duk musulmi na ƙwarai ya gaggauta shirya masa. Idan an zo ana shiri irin wannan, wani shi firgita yake, saboda hankali ake tayar masa shi. Au har abin ya zo, wayan ji mai tsoron wanka.
Haka ne.
To kare da mu abin ya zo. Kuma su mutanen ƙwarai din suna murna, shi kuma yana ta istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba mutuwa ba, ba gobara ba, komai ba. To amma yana cikin damuwa da tashin hankali, saboda shi a wurinsa in acici ne zai bar ciye-ciye, idan kuma dan sharholiya ne, to wannan shashancin nasa shi ita ce damuwarsa.
Haka.
Saboda yanzu za a ce ya bari, ko a ce yanzu wani a watan Ramadanin ma kake wannan. To abin da za mu yi ƙoƙari shine mu tsara kanmu, saboda lokaci ne kamar yadda Allah ya faɗa, ayyaman ma'adudat, kwanaki ne ƙididdigaggu, ba su da yawa. Cikin kwana 360, kwana 30 ne ko kwana 29 su kaɗai ne kaɗai za a yi azumin nan a ciki.
To in mutum ya wasa yanzu yanzu nan za a yi babu shi a wuce wurin. Sai ya dawo yana nadama, yana takaici saboda me?
Subhanallah.
Bai tsinana wa kansa komai ba. To masu rabon, kamar yadda Jamal Abdullahi yana faɗa, a taimaki mutane, a ciyar da masu azumi, a yi kaza, a yi kaza. To tun daga yanzu sai mutum ya tsara kansa da kansa ta yadda zai amfani wannan auqat ɗin, wato wannan lokutan da Allah ya kawo mana.
Na'am.
Yan kwanaki ƙididdigaggun nan, amfani da lokaci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin ni'matani maghbun fihi ma kathiran minan nas.
Sallama.
Akwai wasu wato abubuwa guda biyu, ni'ima ce wanda mutane ke wofantar da su, suna sakaci a kansu.
Haka.
Na farko as-siha, lafiya. Na biyu al-faragh, lokaci. Mutane da sun san kimar waɗannan abubuwan guda biyu, to ba za su bari su dinga wasa da su ba.
Haka.
To ashe za mu gaggauta mu kalli lokacin, to daga nan ne sai mu shimfiɗa abin da za mu shimfiɗa, shine alkhairan da muka ɗauko. Ka shirya, ka sani watan Alkur'ani ne, wata ne na sadaka, wata ne na taimako, wata ne na sallah, wata ne na zumunci, wata ne na shiga itikafi, wata ne da ake fita tahajjud. Duk wani aikin alkhairi so ake yi shi saboda ninninka ladan da Allah yake yi.
Haka.
A wannan lokacin bananza kawai Allah yake yi. To ta yaya kai za ka zauna ana cewa bananza bananza, idan yanzu da harka ce ta duniya aka ce talabijin ce ake sai da ita, saboda haka yanzu an karya farashinta, to kowa zai fita.
Yanzu aka ga an tarwo shi ana fita. Haka ne.
To ashe mu ma da ya kamata daga jin wannan, to yanzu kowa ya yunƙura. To saboda haka kowa zai iya gwargwado, saboda Allah ya ce la yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, ma'abocin wadata ya ce daidai da wadatarsa.
Na'am.
Da yawa idan wannan lokacin ya zo, wani shi langwabewa yake, shi abin da yake so in kun samo ku bashi. To kullum kar ka zauna kana cikin Allah ya ba ku mu samu. A'a, Allah ya ba mu su samu. Shi yafi, saboda me?
Haka.
Yadul uliya, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai hannun da yake sama shi yafi alkhairi daga hannun da yake ƙasa. Ma'ana hannun da yake bayarwa yafi hannun da yake karɓa. Don haka mu zamanto masu bayarwa. To idan aka zo yanzu da ana magana azumi ya zo da Allah a ciyar a taimaka, to ba wanda ake kallo sai masu tudu, masu manyan motoci, masu lambar Abuja, masu makama kan gidaje, to su ake ta kallo. To ba wai wannan ne abin kalla ba, ka duba kanka. Shi kamar yadda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, man fadara sa'iman, wanda duk ya ci da mai azumi, to yana da kwatankwacin ladansa, tare da cewar ba za a tauye masa komai daga wannan ladan ba.
Alaihi wasallama.
Ashe idan ka ɗauki leda fiye wata ka bayar, yanzu kana da ladan wannan mai azumin. Yanzu kai ladan azumin ka guda biyu ne, ga naka ga na wanda ka bawa. Da naira nawa, naira 20 ko naira 10, ka samu wannan ladan.
Gagara ɓasa da yawa al'umma ba su fahimta ba.
Kwarai da gaske, idan dabino ne mutane suka samu, saboda haka shikenan dabinon nan ƙwaya ɗaya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqin nar walau bi shiqqi tamra.
Wasallama.
Kai ka tsare kanka daga shiga wuta koda da tsagin dabino ne. Kawai tsaga shi biyu, yanzu ka ɗauki rabin nan ka bayar. Wallahi sai ka ga baka shiga wuta ba, kuma wannan sai ya kai ka aljanna. Dan da ya ce la tahqirana min al-ma'ruf shay'an. Kada ku dinga wulaƙanta dan kankana abin da kuke rena, ku daina wulaƙanta shi, kuna ganin ba komai ba ne, a wajen Allah wani abu ne. To saboda haka mutane su yunkura su tsara kansu wajen ciyar da masu azumi.
Haka.
A yunkura wajen karatun Alkur'ani, saboda su magabata abin da suka kasance suna yi, jingine kowane karatu suke.
Haka.
Babu aikin sai karatun Alkur'ani. Musamman Imam Malik yakan jingine karatuttuka na fiqh da hadisai, kawai a sa Alkur'ani a ita ce a gaba. Saboda me? Allah ne ya faɗa, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ai watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alkur'ani a cikinsa. To ashe ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka harafi ɗaya ba a cikin watan Ramadan ba, in ka karanta shi, manzo Allah ce lada 10 za a baka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ya mutum yake tsammani yanzu kuma a cikin watan Ramadan, wanda mala'ika Jibrilu kullum sai ya zo wajen manzon Allah idan watan ya kama, suna da rasa ita darasun Alqur'an, suna yin bita Alqur'ani a matsayinsa na shugaban mala'iku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na shugaban halittu gaba ɗaya suke wannan. To ina ga mu 'yan rakiya, 'yan kuci ku ba mu, nawa muke, ba mu kai darajarsu ba, ba mu kai arzikin da suka samu ba.
Haka.
To ya za a yi mu mu zauna yanzu? Saboda haka shi kenan ana ta gaya mana ga irin abin da yake da akwai, amma a ce daga watan ya kama har ya ƙare Mutum bai karanta komai na Alƙur'ani ba.
Subhanallah.
To hasara ce gaskiyar magana.
Haka.
Mu yi ƙoƙari ko da sauka ɗaya ce mutum ya yi. Dama ba za mu kai na irin salon abin da suka yi ba. Domin Imamu Shafi'i shi kullum in watan ya kama sai ya yi sauka sau biyu.
Gaskiya ne.
Sauka biyu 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 yake yi, don haka idan watan ya ƙare sauka 60 yake yi.
Ikon Allah.
To
Gaji manya.
Allah ya sa mu dace.
Ai dama idan aka yi kirari aka ce ina mazaje, to su ne mazaje.
Gaskiya kam.
Amma mu kan ajiyan aka haɗa mu da ku ina mataye, to kuma sai mu daga hannu.
Allah ya sa mu dace.
Ƙauren mata.
Gaskiya gaskiya ne.
Ƙauren mata.
Malam, bari mu dan baka kaɗan sha ruwa kaɗan mu je kafin mu sake waiwaye ka. Baba kuma akwai da yawa waɗanda za ka ga an ce an ga wata, amma wani ba zai ɗauki azumin nan ba, shi fa sai ya ga watan nan Asaba.
Eh.
Na san za mu dawo gurin malam a addinance mu ji yaya batun yake.
Malam, haka ne.
Ka san da yawa wallahi wani zai fake da wannan, ai shi sai fa ya ga wata.
Gaskiya ne.
Ka duba yanayin ganin da muke ciki, ka ga dai ƙura tun daga yau, to ballantana a ce an shiga gobe zuwa jibi, a ce a'a shi sai ya ga wata rangadadau sannan fa zai tashi da azumi sa kuma iyalansa.
Gaskiya Akwai mutane da dama da ba sa tashi rigimar ganin wata sai a Sha'aban.
Yaya kake ganin wannan abu?
Tun daga Sha'aban za a fara rigima, tsayawarsa za a fara cewa ai yau a'a.
Ba ruwansu da kowane wata da zai kama.
Sai kawai saboda a yi musu na watan Ramadan. Akwai wanda na sani, ba na mantawa, tun muna yara, shi bai taba ganin wata yau an ce an faɗa an ga wata ya ɗau azumi ba. Shi dama ya ce shi ba ruwansa da sarki musulmi.
Shi kawai ba
Shi kawai dan kwakwaf ne, sai ya gani da idansa. To kuma abun mamaki, har muka girma, har na gama makaranta na dawo Kano A haka yake, amma bai taba ganin watan da idansa ba.
A haka yake.
Kin san me yake faruwa malam? Wato sai wata ya zo ya yi sama, watakila watan Ramadan ya yi kwana 2 ko 3 ma, sannan zai ɗau azumi. Haka saukewa ma ba zai sauke ba sai ya ga wata tangararan ya fito, watakila ya yi 2 ko 3 wata.
Wata Wasu tuni ma sun riga sun Subhanallah.
Sannan zai sha ruwa. An yi kwana 2 da kwana 3 daga sallah. To abun mamaki, irin waɗannan mutane sai ga cewar to za mu iya cewa kamar son zuciya suke nuna, addini ne son zuciya. Domin manzon salama mun ga yadda ya ga tsarin ganin watansa. Ga malamai suna gaya mana, ni ba malami ba ne.
Za mu dawo ai ga gurin malam mu ji.
Mun ga yadda tsarin manzon salama yake, an zo an gaya masa ba sau ɗaya ba sau biyu ba an ga wata, ya ba da umarni a ɗau azumi. To amma mutane su ce mutum sai ya ga kwakwaf, sai ya gani da idansa, shi ba zai. Kuma a yanzu kuma ya ce ai watan rediyo ne ake faɗa. Kuma a yanzu da za a ce ana ba da zakka a gidan Murtala, ko za a yi hukumar shari'a ta Kano za ta raba zakka, za ta ba da tallafi, zai ce na ji a rediyo, sai ya rugu a tafi. Ya yi da maganar rediyo din, amma maganar ganin watan sai ya yi musu, ba zai da maganar ganin watan rediyo.
Ca za ka ce idan mai ɗaukan albashi ne, duk inda wata ya tafi 28 da tara ya san cewa to daga yau fa kowane lokaci Eh, amma daga nan gurin sai a ce
Yawwa. Zai lissafi. Zai samu albashi. Amma daga nan gurin kuma sai ajiye shi kenan, sai a shiga musu, a zo majalisa a yi ta faman musu, a yi ta faman cacar baki wanda ba shi da wani amfani.
Subhanallah. Babu kunya kuma kaga suna ciye-ciye a gaban al'umma, ba ruwansu.
In babu kunya, zai fito ma yana cin abin da ya ga dama kawai. Ko kuma a ce ana azumin misali, bayan an ya ki sokewa, sai an yi sallah kwana 1 2 ga wata sannan zai sha ruwa. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata jama'a ringa sauraron wa'azi na malamanmu. Kano Allah ya mana albarkar malamai, ga sunan da yawa a rediyo kaɗai da talabijin. Malam Ali nan suna ta ƙoƙari wajen wa'azi da faɗakarwa da nusarwa. Wallahi zaka iya zama malami a rediyo da talabijin.
Kwarai da gaske.
Saboda Allah ya mana albarkar su. Kuma gidajen rediyo nan ga su da yawa, gidan talabijin da yawa, malaman nan suna ta iya ƙoƙarin su a birni da ƙauye. Dan akwai tsare-tsare da shi malami ya sani, mutanen da ake turawa yankunan karkara suna wa'azi da tafsiri daban-daban a masallaci daban-daban.
Haka.
Akwai wannan tsare-tsare. Kuma ina jin ma zuwa yanzu ma kamar duk an sun bazama.
Kwarai da gaske.
Kaga kenan birni da ƙauye baka da uzurin da zaka ce yau kana da jahilci, baka san ilimi ba ko baka sani ba. A gaban Ubangiji ranar tashi alƙiyama babu uzuri, babu uzuri na jahilci. Babu.
Gaskiya kam.
Ka ce baka sani ba a gaban Ubangiji ba zai yi ba.
To bari mu je ga malam mu ji mu kalli malam, na san zai mana bayani a addinance. Shin hakan yaya kake ganin waɗannan al'umma waɗanda su fa ba za su ɗauki azumi ba sai sun ga wata, shin hakan daidai ne ga wasu ko kuma a'a, yaya abin yake a addinance ma malam?
Ai shi malam hukuma ya gama zancen gaba.
Na'am.
Kuma ya kawo aya ma ka hadisi gaba ɗaya.
Shikenan.
Wato dan hakika akwai son rai da son zuciya wanda shine yake janyo haka ɗin.
Na'am.
Amma alhamdulillah, kamar yadda ake faɗa, malamai sun riga sun sauke nauyin da yake kansu. Su fa malaman nan ba wai su abin da yake zuciyarsu suke faɗa ba, ma'ana ra'ayinsu. Da abin da suke faɗa saƙo ne.
Saƙon nan kuma kamar yadda manzo Allah ya faɗa, al-ulama warasatul anbiya, su fa malamai su ne magada annabawa. Annabawan nan ba dukiya suka bari ba, ba gidaje suka bari ba, motoci suka bari ba, abin da suka gadar musu ilimi. To wannan ilimin shine abin da aka gadar. To ashe menene laifi dan an faɗa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi dan ganin wata, kuma ku ci abinci ku sauke ku yi sallar idi saboda ganin wata. Ashe daga nan aka gama kawai. Dan ganin wata ba ce aka kai idan aka wata ba. Idan ya ce ya zama na cewa watan ya yi nukusa ne, fa in gwamma alaikum, sai zama ya ɓoye gare ku ba ku gan shi ba, to sai ku cika wannan adadin lissafin ya zama 30.
Haka.
Shikenan iya wannan. To idan aka ce ai mutum sai ya gani, mai raunin ido ya zai yi? Makaho ya zai yi? Idan garin ya zama na cewar an tashi da hazo ya za a yi? Saboda haka lissafin ba haka yake ba. Magana ce ka bi shari'a ka zauna lafiya. Ka ƙi shari'a wallahi ka wahala ka wahalar. Da yawa ana samun waɗanda yake har a gidajensu ma doka suke yi, wallahi idan kika kuskure kika ɗauki azumin sarkin nan, wallahi ni Azumin sarki na sarki.
Wai azumin sarki. Saboda sarki ne zai fito ya yi magana, ya sanar.
Sanarwa. Sannan kamar yadda yake faɗa, duk abin da gidajen rediyo za su faɗa gaskiya ne, amma da sun ce da ce ayo ka ji su ko? Eh, su ma sun bi sarkin kenan. To ai Allah ne da kansa yake faɗan cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ce ya ku dan da kuka ba da gaskiya kuka imani da Allah, to ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. Haka kuma ulil amri su ne shugabanninku, wanda da dama ma malamai sun tafi masu tafsiri akan ce ana nufin malamai. Abinda malaman nan suka umarce ku to ku bi su. Wannan ba laifi ba ne, saboda gaskiya suke faɗa muku. To idan ba su faɗa muku gaskiya ba, za su faɗa gaskiya? Idan ba ku karɓi gaskiya ba, a ina kuke son ku karɓi gaskiya? Saboda haka wajibi ne mutane su kawar wa da kansu irin wannan wato jahilcin cewar har yanzu a ce bayan tala-tala fa, amma a ce wai har yanzu mutum ai mun riga mun wuce wannan wuri yanzu.
Gaskiya kam, Allah ya sa mu dace. Masu kallo da sauraro, shirin Ina Muka Dosa kenan yake zuwar muku daga gidan talabijin da rediyo na Muhasa, da Hausa muke magana. A yau mun karɓi bakuncin Malam Ali Dan Abba, kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano. Muna tare da Abdullahi Musa Huguma, wanda muke tattauna batutuwa ko kuma mu ce muhimman batutuwa da ya kamata a ce yan uwa musulmi sun siffanta da su a wannan babbar ibada da take gabato mu ta watan azumin Ramadan. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allah shirin namu zai ci gaba. A dakace mu.
Daga babban birnin tarayyar Abuja
zuwa Plateau,
Neja,
har Nasarawa,
Kwara,
zuwa Kogi,
Benue, zuwa Yobe,
Taraba,
har ma Gombe,
Borno, zuwa Bauchi,
Adamawa, har jihar Zamfara,
daga Sokoto daga Katsina
zuwa Kebbi,
zuwa Kano,
daga Kaduna
zuwa Jigawa.
Banda ko anini na je sayan tubani, duk garin garin duka babu ya jike, ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani.
Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce budurwa miƙo min nawa, sai ta ce
dakata dakata yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe.
Na ce to a nan na kama wes, sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Muhasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi ban kuɗin tubani, bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili ne ke magana.
Ban kuɗin tubani, bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi ban kuɗin tubani.
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Ina Muka Dosa. To malam, ina ga yanzu bari mu kalli wani batu wanda ya shafi al'umma, kuma yana da kyau a ce an ja hankalin al'umma musamman a wannan yanayi da muke ciki na rashin tattalin arziki. Dangane da zakka, wasu suna ganin cewar ko yaya suka ɗan ɗauka abu suka bayar kamar zakka ce. To shin malam, ina so ka bambance mana da wannan kyautar da ake yi da ita kanta zakkar, duk ɗaya ce ko kuwa yaya?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ita zakka wata aba ce wadda Allah ya farlanta ta, ya wajabta ta akan bayansa, kuma tana kan waɗanda suke masu arziki ne. Mutumin da ya samu dukiya, dukiyar nan kuma ta kai nisabi, ta kai yadda za a cire mata wannan zakkar to ta shekara, to wajibi ne sai ya cire ta, ya ɗauka ya ba mutane. Ana iya lissafa ta ta hanyar dinari, kuma ana iya fitar da ita ta ɓangaren azurfa. Kamar watannin baya, duba da irin halin da al'umma suke ciki, to tsakanin hukumar shari'a ta jihar Kano da hukumar zakka mun zauna da kuma malamai, manyan malamai na jiha da na ƙasa da abin nan kwamitoci ko ƙungiyoyi na zakka na ƙasa. To duk muka zauna muka duba, sai muka duba matsaloli guda biyu: na farko na zakka, na biyu na sadaki. To mun duba ne saboda me? A sauƙaƙa ma al'umma. A kan naira 5,000 sai mutum ya mutu.
Subhanallah.
Sai aka ga cewar to idan yanzu lissafin nan zai gaba tafiya akan zinari, sai kana da wajen miliyan 14 da wani abu sannan za ka cire zakka. To amma idan akan dinari ne da 900,000 da ɗan wani abu, ko a ɗauka a ce miliyan 1, to za ka iya cire mata zakka. Wani zai amfana, wani za ka fitar da shi daga cikin wani halin
halin da yake ciki haka.
Ita abin da ya shafi kuma sadaki da gashi nan, saboda haka shikenan sai an matse an ce a'a, idan bai kai 100,000 ba, in bai kai 150 ba, saboda haka ba za a ɗaura auren ba akan wannan. To amma sai idan lissafin ya dace da dinarin, to kwata-kwata baya wuce 18,000 da ɗan wani abu. To saboda haka shikenan, a ƙasa yana da iyaka amma a sama ba shi da iyaka. To daga nan ne muka yanke hukuncin sai a duba a gani idan ita yarjejeniyar da suka yi ta amince da haka, shikenan. Idan kuma bata aminta ba, ko kuma yanayin gidansu ko kuma ajinta a kalle ta, to saboda haka in ta kai miliyan ma wannan ba kuma laifi ba ne ta sama.
Haka.
To wannan an yi saboda mai a samu sauƙi. To ita zakkan nan tana da hikima. Hikimar ta so ake fitar da mutane daga cikin talauci, a fitar da su daga cikin damuwa. To yaushe kai da ba wayanka ko dabarar ka ba Allah ya sa ya baka, watakila wanda aka ce ka ɗauka ka bawa, da Allah ya so kai ne shi, shi kuma shi ne kai.
Haka ne. Gaskiya.
To amma da yawa sai aka samu mutane maruwata ne. Allah ya wajabta musu ya ce to a ɗauka a bayar, sun ƙi su bayar. To sai suka koma suna yin wannan sadakar. Shi ne inda bambancin yake.
Ƙwarai da gaske.
Ita wannan sadakar, hajiya, da ni da shi Malam Abdullahi Huguma da ke duka za mu iya yi.
Ƙwarai.
Yawwa, amma su Alhaji wane da su Alhaji wane, su Alhaji wane, duk biyan za su iya haɗawa su yi zakka kuma su yi sadaka.
Haka. Ƙwarai da gaske.
Waccan zakka kamar yadda muka faɗa wajibci ce, ɗaya ce daga cikin shiga cikin addinin musulunci. Tilas ce, wajibi ce idan har wannan abin da kake da shi ya kai, to saboda haka ɗauka ka bayar. Ita kuma sadaka yar yau da kullum ce.
Haka.
Sannan ba wai yawa ko kaɗan ba, a'a, yanda duk ka ga dama, ba a wajabta maka an ce dole ba. In ka ɗauka ka bayar kana da alkhairi, kana da lada. Idan ka hana babu tuhuma, amma waccan akwai tuhuma a kanta.
Haka.
Sannan rashin kiyaye dokokin Allah to sai ya kawo maka musiba da kuma da jarraba. Ka hana zakka, ka ce ba za ka bayar ba, to kuma sannan wani abu kuma, duk wanda idan kika ga ya kasa yin zakka, to zai wahala a ce yana iya yin sadaka.
Subhanallah.
Domin matattakala ce, wanda ya saba da wannan jikinsa ya saba da wannan bayar miƙa, to idan ya samu mai yawan kuma ba zai wannan ba zai rufe masa ido.
Ko da a cikin wannan wata da mai albarka.
To ai, shi wannan watan mai albarka ma, ai hajiya, kamar yadda muka faɗa ne tun a shimfiɗan mu, alkhairin so ake ya fantsama, ya bazu, a baza shi, saboda wani lokaci ne kankani.
Haka.
To ina ma daga cikin hikimar ma da malamai suka fitar shine cewar su fa masu arziki ba su san yunwa ba. An sanya azumin ne saboda su ma su ji abin da talaka yake ji domin su taimaki talaka.
Allahu akbar.
Saboda shi Kullum a cikin ci da sha yake.
Haka.
To shi kuma talaka yanzu a baya 'yan shekarun nan, ko kuma in ce 'yan watannin ma baya, ba ma da daɗewa ba, za ki ji gidajen da suna kwana 3 ba a ɗora tukunya ba, kwana 7 ba a ɗora tukunya ba.
Sosai sosai.
Ba don abin nan da Allah tabaraka wa ta'ala cewa arzikin nasa ne kuma yana ciyar da mutane daga gare shi, kuma har Bahaushe yake cewa bakin da Allah ya tsaga
Baya hana shi abin da zai ci, gaskiya.
To kawai wani fa awara zai saya ya ci, sai ya ce a sa masa yaji mai yawa saboda ya kwankwaɗi ruwa da yawa domin ya samu cikin ya ɗan ɗaga.
Allah sarki. Ya salam.
Amma a wahala yake. Gidajen nan ga su nan, wani suna gaban na mai arzikin, wasu suna ta bayansa, wasu suna ta gefensa, wasu suna ta gefensa. Sun kasa fahimta wannan ungwaɗin kore gaba da ƙiyayya ma take yi.
Haka.
Yanzu akwai wanda ya zama na cewar tsakaninsa da mai arzikin, shi mai arzikin ma wannan ma'abocin ma ya ɗauka ya yi zakkar ne, amma shi yakan yi ta kamar yadda Allah yake so ɗin. Ka jiƙa mutum ya san ka jiƙa shi, ka fitar da shi ya san ya fita daga cikin bala'i da musibar talauci.
Haka, ba gutsun gutsun ba.
A'a, ai yadda suke dama ku zo ku kafa layi, duniya ta shaida a gani, a dinga turereniya daga bene ana cillowa. To saboda haka ana kokuwa.
Allah Kuma malam, har recording ake yi.
Eh, ai shi ne To ai shi ne, ai so suke ai riya.
Da waya. Subhanallah.
Wannan ko babu lada a cikinsa, asara ce. To wallahi bawan Allah nan shi sai ya duba wani sai ya kai mar, ya duba wani ya kai mar. Sai ya zamana akwai a kan layin gidan nasa yana da wani makoci, shi kuma makocin gaba yake da shi. Shi kuma wannan mai arzikin irin abin nan na ihun ka banza, shi bai ma san ma yana yi ba.
Ya salam.
Saboda haka ran nan tafi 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 tafi, sai zakka ta zo kan bawan Allah nan.
To.
Alhajin nan ya dunkuli kuɗi da yawa ya tafi ya ce a masallama da shi.
Ya ba shi.
Ai makiyin nan nasa ne. Yana fitowa ya ce to ai tabarma za ka ɗauko mana wannan zauna.
To.
Wurin ka na zo. Yana hucinsa ya tafi ya je ya ɗauko tabarma ya buɗe ya zauna. Alhaji ya dumbuzo kuɗi ya ce to ɗauki wannan. Ya ce zakka ce ne, saboda haka taka ce. To daga ranar gabar ta ƙare.
Ta ƙara. To dama gabar ta rashin ungwace. Allahu akbar.
To, wato mutane da sun gane alherin da ke cikin waɗannan abubuwan guda biyu, da zakkar da sadakar hajji, wallahi ba za su yi wasa da ita ba.
Haka. Gaskiya ne.
Saboda shi duk sanda ka ɗauki dukiyar ka bayar, ai rance kake ba Allah.
Haka.
Yana faɗin man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifu lahu ad'afan kathira. Wane ne wanda zai ba Allah rance sai Allah ya rubanya masa rubanya mai yawan gaske?
Masha Allah.
Gashi cikin faɗinsa a cikin suratul Baqara, Allah yana faɗin masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, sai ce aka masali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kwatankwacin wanda yake ɗaukan wato sadaka ya bayar, Allah ya ce kamar wanda ya ɗauko ƙwayar gero ne guda ɗaya, da ya tona rami sai ya binne, da gero ya tashi fitowa sai ya fito bakwai. Bakwan nan sai ya fitar da zangarniya guda bakwai, kuma cikin kowace zangarniya sai aka samu cikin 'ya'yan nan ya kai guda 100. Idan aka lissafa ɗaya ka binne yanzu kana 700.
Ikon Allah.
To ka ba da ɗaya, Allah baka 700. Hajiya, na aka taɓa yin irin wannan?
Gaskiya kam.
Sai Ubangiji.
Haka.
To wallahu yudha'ifu liman yasha, aka ce kai Allah ma yana rufin rubanyawa ne ga wanda ya so. Ashe yana iya ba da fiye da wannan abin da ka bayar. To ba sa ganewa. Shi yasa su sahabbai ba su mai da abin su wani abu ba.
Haka.
Ba sa kwana da irin waɗannan abubuwa. Abu Talha yana da wata katafariyar gona, wato a goshin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wasallama.
Bai da abin da ya mallaka kamar wannan, amma babbar gona ce kuma yana amfana da ita. Arzikinsa ke nan a cikin rayuwar duniya. Sai Allah ya saukar da aya. Wannan hanyar aya sai take cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ai ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuka fi so. Wanda kuka fi so. Aji yanzu idan aka tashi sallah za ta to bari ki gani. Idan aka tashi ɗaukar rigar da za a bayar sai an dubu wadda ta jigata.
To ko ya salam.
Dama ya faɗa ya ce to wannan idan azumi ya zo ita zan bayar saboda ba ta cikin lissafi. To wadda aka fi son ka bayar ko wadda ake so hajiya ki bayar cikin lesin nan ki sai kin zaro kika ji ta shiga ranki.
Masu kyau kenan.
Kika ji ka wannan wallahi san ta nake, to ba da ita. Bayar.
Ya fi lada kenan.
Aljanna zaki yi.
Masha Allah. Masha Allah.
To shi wannan gonar Ita ce da wannan ayar da waccan da muka karanta, wa zai ba Allah rance? Ya ce ya Rasulullahi, dama ana ba Allah rance. Manzo Allah ya ce da gudu. Sai ya ce to ya Rasulullahi, gona ta gaba ɗayanta kaf, kamar wani fangi yanzu, kamar kamfanin nan na Alhaji Dangote, kawai sai ya tashi yanzu daga jin wannan aya sai ya ce a wannan
Matatar man fetur. Matatar
Matata gaba ɗayanta.
Ya ba da ita.
Tsada, eh.
Ya ba da ita. To kamar haka ne wallahi ma ya ɗauki gonan ne ya ce ya Rasulullahi, na ba Allah ita.
Allahu akbar.
Garance nan. Shiga gonar yayi yana kwaɗa wa matarsa kira, yana fito fito. Ta ce menene? Ya ce fito, yanzu wannan gonar ba ta mu bace, ta Allah ce, na riga na ba Allah rance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakhi bakhi zalika mal rabih, madalla madalla, wannan ta ce dukiya ta riba wanda aka ci riba da ita.
Allahu akbar.
Ya ce amma ko ma ka ba danginka dan a gane, kuma in ka tashi kada dangi su danga ce ai shi inuwar giginya ne. Duk sanda zai baya sai dai mu ji labari an zo ana mana godiya.
Ya tafi can waje ya je ya bayar.
Dan uwanku wallahi ya mana alheri, amma kuma ga yan uwansa cikin wahala.
Ya salam.
Sai burga da burgewa.
Ya salam.
Ita kanta zakkar wani lokacin haka suke yi, wai ba na in baka, idan ya ɗauka ya kai gidan abokinsa mai arziki sai je bayar, shi ma idan aka tashi sai ya zo ya kawo.
Sai ya ɗauko ya kawo.
Wallahi ba haka zakka take ba. Abin da sai da Allah ya lissafa mutane guda takwas ya ce a ɗauki wannan zakka su za a ba, a ba fakirai, a ba miskinai, a ba al'amilina alaiha wanda suke aiki a rarrashi zukatan wato waɗanda ba su shiga musulunci ba. Waɗannan duk su ne ake ta magana, ku taimaki wanda yake mai rauni ne, marashi ne. To amma mutane ba sa la'akari da wannan. Abin da ake so a biya wa kai buƙata. Yanzu wani misali da zan bamu, ba ma ta zakkar ba, masu wadata ɗin da arziki. Akwai wani abokina wanda bara sai yake cewa wata baiwar Allah mai arziki ce, saboda mu'amalar da suke tare ta gayyace su shan ruwa, amma ya ce shi ba zai je ba. Sai na ce kai, ai ka saban Allah ne, an aka gayyace ka baka kin zuwa. In dai saban Allah ne wannan karkace, amma ba saban Allah ba ne ya ta ce ka je ka sha ruwa ka ce ba za ka je ba. Sai ya ce a'a, ai ba rawar can sun je bai ji da daɗi ba, abin da ya ga ya faru. Ya ce wallahi gaba ɗaya duk wanda aka tattaro sun fi ƙarfin wannan abin.
Ya salam.
Ya ce marasa shi ya kamata a nemo a bawa. Ya ce amma sai aka zo aka tara su don masu wadata ne, masu arziki ne suka zo suka taru. Ya ce ɗan abin da suka ɗan tsatsakura bai taka kara karya ba a kan idansu. Garin Abuja ne, ba irin nan bane ba tana ga almajirai. Wallahi aka tattara, ya ce bola aka je aka zuba.
Subhanallah, kuma wasu bayan Allah suna can ba su da yanda za su yi. Ya salam.
Saboda haka sai aka zauna ana hira, sai can sai suka ji tana ce a ai akwai wata chocolate ko da take siyowa a America, wannan karan bata saya ba. Ta ce to bari da Allah ya je ya mata biza da tafi America saboda ta je su ci chocolate.
Cap ɗija.
Mu muna nan muna zaune a nan.
Ya salam.
To fi sabilillahi, wallahi akwai mabukatan da ya kamata ku taimaka.
Haka, musamman a wannan wata mai albarka.
Amfanin fa ita dukiya kenan fa dama.
Haka.
Ka ciyar ɗin ka bayar. Ya kar mu zauna mu da muke a karanta mana aya, a karanta mana hadisai, mun taso iyayenmu, kakanninmu abin da suka saba da shi kenan hajiya. Ba sa gudun baki, ba sa gudun makota, ba sa gudun waɗanda duk suke tare da su.
Haka.
Mu kalli fa kalmar da Sani mai bango fa yake fa. Wai faɗa yake na Allah ka aiko da naira in more arziki na. Sai ce in yi sadaka, in yi kyauta, in ji daɗin rayuwata. To saboda Allah, wannan ma ba wa'azi ba ne? Ya ce ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka ji daɗin rayuwarka. To kuma sai mu zauna shi kenan fi sabilillahi ana janyo hankulanmu yadda za mu yi wannan alkhairin, amma sai mu kasa. To saboda haka in ka rasa yadda za ka yi zakka, to kar ka yi wasa da sadakan nan.
To Allah ya sa mu dace. Na san dai babu goma ba lokacin abinci, amma malam ya gama.
Musu gurin masu saurare.
Gaskiya kam gashi nan ma an fara bugu waya tun kafin ma a faɗi ma lambar wayar ba.
Sun haddace lambar yanzu.
Kwarai da gaske. To da fatan dai al'umma dai duk kun ji kiraye-kirayen da aka yi, musamman irin waɗannan shawarwari da kuma nasihohi da malam ya bamu, da fatan Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji ta cikin wannan shiri, amin. Ga lambar wayar tamu nan tana ta fara kaɗawa. Duk wanda zai shigo da Allah ya ba ya yi wato ya yi magana akan abin da za mu yi, 07074575158 ita ce lambar da za a kirawo domin shigowa cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka da yamma.
Barka ka dai Hajiya Rahama.
Da fatan kun yi da lafiya.
Alhamdulillah.
To yau dai ba na jin ku, amma na san ku kuna ji na.
Muna jinki.
Yawwa, to na ji babban malami ya shigo, Allah ya masa albarka. Ko da yaushe wallahi muna sauraron azin malamin na, Allah ya masa albarka da abin da yake faɗakar da mu akai, kuma Allah ya sa mu yi koyi da shi antina.
Amin, amin, amin.
Ni antina, tambayar da zan yi wa malam shine, daman ya saba ba da wannan akai. To yanzu ma dan Allah shekara ta zo a ci gaba da faɗakarwa matan nan da za su rinka shan ruwa, suna cewa an ce in za su tafiya kasuwa, wannan sai ka ga mace ba za ta ɗau azumi ba, ta ce wai ai an ce kar ta yi, ta sauke ta rama. Dan Allah malam a ci gaba da faɗakar da matan nan. Kuma malam, dan Allah tambaya ta ta biyu ita ce, matan da goman ƙarshen nan idan ta zo ta azumi, za ka ga yawancin mata wata ma ba a barin ta a gidanta, sai ka ga ana ta cincirindo a masallaci kuma zan yawa. Malam, dan Allah wai ne bambancin ladan ne? Ka faɗakar da mu malam, kan mu a duhu yake, kaina a duhu yake. Ka faɗakar da mu wai me bambancin sallar ka ta ɗaki da wannan sallar. Na gode malam, Allah ya mai da kai gida lafiya. Na gode anti na, ku tashi lafiya, Allah ya kai mu bayan sallah. Na gode.
Amin, amin, amin Hajiya Rahama. Ina ga kafin mu daga waya, malam ya kamata ya amsa wannan tambaya. Wannan tambaya ce mai muhimmanci gaskiya.
Mutanen Kantama ce
Ne ita ce, Hajiya Rahama ce.
To Allah ya faranta mata.
Amin, amin.
Tana ƙoƙari Masu kyau ne ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Haka.
Abu na farko ta ce menene ma?
Ta ce matan da suke shan azumi sai a ce wai ko kasuwa za a je sai a sha ruwa, wai ai ko ya yar tafiya sai a ce wai bari a sauke azumi.
Ko ya
Eh, to gaskiyar magana wannan rashin tsoron Allah ne. Mata, ku ji tsoron Allah. Tabbas wannan ina jin na yi maganan nan bara ma. Saboda mace kawai saboda za ta je kasuwar Sabon Gari ko Ƙofar Wambai sayan takalmi, sai ta ce wai an ce wai idan za ta yi tafiya wai ta sha ruwa.
Shine.
Eh, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Lalle kan wanda ya zama na cewar matafiyi ne ko mara lafiya, an ce kididdige zuwa wasu kwanaki daga bayan sallah sai ya rama. To amma fi sabilillahi, yanzu da za a zo gidanta a tambaya in ta tafi kasuwar Sabon Gari, ina za a ce ta tafi?
Gaskiya.
Ya bambanta da ta yi tafiya Zaria, ta yi tafiya Kaduna, nan ta je, nan da zaki je ki je ki dawo. Saboda haka sai ki yanke wa kanki hukunci. Wannan abin da kuke laifi ne, gagarumin laifi. Duk wanda ya rasa azumi ƙwaya ɗaya da gangan ba ƙaramin laifi ya aikata ba.
Gaskiya ne.
Sai ya rama. Sannan ba zai kai darajar wanda ya bari ba.
Ya salam.
Wannan sai batun tururuwa da ya ce mata suna yi zuwa suna zuwa sallah suna barin gidajensu.
To ana biyu shi ne yawwa Wannan tururuwar da ake kuma shi ma ya kamata mata su ji tsoron Allah. Wato doka ce manzon Allah ya bayar cewa la tamna'u Allahil masajid.
Salama.
Kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci. Idan mace ta nemi cewa za ta je masallaci, to kawai sanar da mijinta take yi, amma dokar ba zai hana ta ba. To amma kamar da ta faɗa, yaya fifikon yake? Yin sallar ta cikin ɗakin ta ya fi ta fito falanta.
Haka.
Ta yi a falanta ya fi ta fito tsakar gidanta. Ta yi a tsakar gidanta ya fi ta tafi masallaci lada. Kuma sannan yawancin su ma yan burga da burgewa ne kawai.
Haka.
Saboda haka an fita kawai dan gobe a ba da labari a ce ai kaza da kaza, ko ta zo
Gasa, ko gasa.
Gaskiya ne.
tana cewa wai Eh, to shine menene?
Alfurkan nake sallah. Ko a wani masallaci mai nisa.
Eh mana, a ce ai a can ake zuwa ake sallah.
To shirme ne wallahi duk wannan. Saboda haka duk Allah muna nasiha, ku ji tsoron Allah. Kuma ga fasadi da yawa ma da yake ta faruwa da irin wannan.
Subhanallah.
Ga su nan yan mata ko zauran su fita su bar gidajensu, kuma sai ka ji labarin da ake bayarwa ba shi da daɗi.
A cikin wata mai albarka.
Kuma a lokaci Alfarma ƙwarai da gaske.
To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Hajiya, barkan ku da yamma, da fatan kun lafiya.
Alhamdulillah.
To magana dai Malam Basi ne kanti da garin Kunya.
To Malam Basi, muna jin ka.
Ina babban bako barka da zuwa, Ubangiji kuma Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Ni dan jan hankali na su malam yayi dan Allah akan masu irin zafin ran nan da zafin zuciya, musamman ma Allah asar ta kawo kai an kusa shan ruwa. Ya kamata malamin ya dan ja mana hankali akan wannan zafin ran da yake faruwa da zafin zuciya. Sai kuma a dan ƙara jan hankali akan irin masu cututtukan nan, wai ba sai mutum yana da kuɗi can can ɗin nan ba. Ko ya abu yake, kamar yadda malam ya fassara mana, kamar ko da tsakin dabino ne, ya zamana ko dabinon ne aka baka wani ko guda biyu ne, to ya zamana ko guda ɗaya ne ka iya ɗauka ka ba wani. Da haka sai ka saba. Ina muku fatan alkhairi, Allah mai da gida malam gida lafiya. Malam ba su mai kanti da garin Kunya.
To muna godiya, bari mu sake ɗaukan waya ta gaba ku guda biyu, malam sai ya haɗe gaba ki ɗaya.
Malam zai riƙe ko?
Malam, to ko kuma malam ya amsa masa.
Ai shi ne amsa.
To bari mu amsa wannan ta biyun ma kusan kamar mun yi bayani a kai dangane da abin da ya kama na ciyarwa, kowa ya yi nasa, kowa ya gwargwadon iyawarsa, ai kowa yana son lada.
Na'am. Eh, an yi ta. Na'am.
To amma idan muka ɗauki wannan batun maganar zafin rai, wato ɗabi'ar yunwa haka take.
To.
Duk sanda ka ji jiki, to kowa ma abokin faɗan ka ne. Saboda haka amma sai mu gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu
Ikon Allah. Sallama.
Na.
yanda azumi zai taimaka mana wajen kuma mu yi haƙuri. Ya ka haƙura da ci da sha da iyali, amma kuma saboda kawai yanzu yunwa kuma sai ka zo kana zage-zage, sai kana kai wa mutane duka, kana abuɗa da ka bi titi za ka ga mutane malam duk yunwa ta sa wannan ya fito daga mota yana kai naushi, wannan ya kafe kekensa shi ma ana naushe naushe da shi, ko yana ɗuɗɗura ashar duk ya rugurguza azumin, wato ya rage masa ƙarfin lada.
To. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To wannan duk kuskure ne. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zage ka kawai ka ce a'a ni fa azumi nake. Kawai shikenan amsar da zaka ba shi kenan.
Shikenan.
In ya ce dan kaza kazan ka, ka ce au me ya zafi, ni azumi nake, kai je ka.
Shikenan.
Shikenan ku.
Na azumin zan zauna ina rigima, to ni ba abokin faɗa na ba ne kai.
Shi ma zai ji kunya.
Eh, so kake dai kar an kai ladan azumin ko? Wallahi sai na kai na kai ku na kai yanzu ya gurgunce a hanya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To sai kunya ta kama shi ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
To wannan shine.
To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. To wannan layin ya sauka ba ana shigowa da ike muna katsewa yau maganganun mu suna da muhimmanci ne.
To wannan shi ma ya katse.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malamai, ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Suna na Sadibi na Tudun Murtala Kuya.
Na'am.
Wato malami, tambaya ce da ni a taƙaice. Kamar malam, yanzu mutum yana kasuwanci kuma yana da jari kamar ya kai na miliyan 4 a taƙaice kenan. To shin wannan kuɗin da yake juyawa, ga kuɗin shi yana da shi na ciniki, ga kuma wannan sauran kaya. To shin in ka fitar da zakka malam, duk miliyan 1 nawa zai fitar mata? Kuma wannan kayan zai haɗa su ne gabaki ɗaya lissafa su sannan duka ya fitar musu da zakka, ko kuma iya kuɗin gurin shi shi ne zai fitar musu da zakka? Wannan shine tambaya ta a gurin malam, da fatan malam ya fahimce ni.
Masha Allah, to sai ka saurara ka ji.
Habibi na so yake yi wayo.
Gaskiya ne.
Ai ita dukiyar ake lissafewa gaba ɗaya, matuƙar ta kai shekara to sai a tattare ta. Kuma duk abin da ya samu na wannan dukiyar zai kasa ta gida 40 ne. Ƙwaya ɗaya tal zai cire ya bayar. Guda 39 ya je can Allah ya bar masa ya je ya ƙarata.
Masha Allah.
To kuma kaga amma abin takaici sai kuma ya dinga jin ƙyashi da baƙin cikin wannan ƙwaya ɗayan da zai ɗauka zai bayar.
Kyashi.
Saboda haka miliyan 1 fa 25,000 ce.
Ka ji ba.
Amma ba zai iya bayarwa ba.
Taɓija.
Subhanallah.
Allah sauwaƙe.
Amin malam, amin, amin.
Amin ya rabbi. Da bari mu ɗaga waya ta ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan waya ta sauka.
Ta katse. Ina ganin lokacin kuma za a saurari wata to.
Waya dai ƙwaya ɗaya. Na'am, to bari mu ɗauki ta ƙarshe. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da ke. Na'am.
Kuna tare da Mariya.
To.
Ana ko makarantar mu.
To Malama Mariya.
Ina muku fatan alheri.
Muna amsawa. Ba tambaya?
Eh, ina tambaya in an baka biki a yayin ke.
In an baka?
Eh, ina biki haka na
Biki.
Na suna ko abin eh.
yan uwanki ba da na haka abokan zama ba.
To malam zai baki amsa.
Kin san irin yadda mata suke yi, su ba da ₦10,000 ko 5,000 idan biki ne ko suna ko ɗaurin aure na mata.
Duk da dai bai ma shigo ƙwarai.
To wani abu ne wanda yake gaskiyar magana na al'ada, amma ba wai na shari'a ba.
Haka.
Domin ita shari'a abin da ta sani, duk abin da za ka yi wa ɗan uwanka kai masa saboda Allah, kuma ka taimaka masa.
Haka.
In ka bashi ka bashi. Ai nakan ji ma wasu sukan ce ni fa ba biki ne ba. Saboda me? Kar a zauna ana jiran dawo da wannan abu.
Haka ne.
Gaskiya kuma da yawa ka san malam matan
Ungo ungo shikenan.
Akwai an yi wannan wata mace aka kawo mata biki irin wannan,
haka ake ba akan hakan ake.
Na.
sai ta kawo mata 50,000, sai ta
To.
To.
ce mata a'a.
Ba zan karɓa ba, saboda ba zan iya mayar miki da bikin nan ba.
Wato saboda an ta tashi ninkawa za ta sa ta kare 100,000 kenan.
Ajiya ce mai riba.
Mai riba, haka ne.
To gaskiyar magana al'ada ce, kuma al'ada ta yi muni. Kawai idan za ku taimaka mutane, ku taimaka mutane. Da haka mata ku daina shiga irin wannan bata kai lokaci. Amma taimako abu ne gaskiya muhimmi. Duk wanda hidimarsa ta tashi, ko aurarwa ko kuma suna da sauran sha'anunnuka, to wannan idan ka zo kai masa zai kan ji daɗi a ransa. To bai kamata gaskiyar magana mu ko mu zama to marowatan da za mu kasa yi ba, ko sai idan zaka damar da shi sannan zan ɗauka an baka. To amma dai in maganar zakan nan ce, to wallahi ba maganar in kai maka ka kama. Ka fitar da ita ka je ka ba wa marasa shi, kuma kar ka bisa da 10 5, ka dunkule ka cure 200,000, 500,000, miliyan 1, ka ce masa ga nan, shi ma Allah ya kai mu baɗi shi ma ya cire ba wani. To haka ake so.
To Allah ya sa mu dace. Malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da ka ba mu a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ya karɓi ba don mu sa kuma muna da rabon shiga wannan wata mai albarka. Masu kallo da sauraro, duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana, kuma wanda yake na ƙarshe a wannan lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu bayan sallah kenan ga mai yawan rai, insha Allah wannan shiri zai sake dawowa tare da wasu batutuwa daban-daban. Da fatan Allah ya samu amfana da abin da muka ji. A madadin babban bakon namu a wannan rana, Malam Ali Dan Abba, kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, da kuma Abdullahi Musa Guma wanda muke gabatar da wannan shiri a koda yaushe, a madadin sauran dukkanin masu gabatar da wannan shiri, musamman Profesa Kamilu Sani Fagge wanda dama shi shehun malami gaskiya kai, Muhammad Awal Suleiman da kuma Baba Guma, Hajiya Gamba ita ce dama jagora ta wannan shiri gaskiya kam, da dukkanin waɗanda suke taimakawa don ganin shirin ya zo gare ku, musamman Abubakar Dalla da Umar Mubarak Magashi, Hamisu Magashi, a Mubarak Bichi afuwan, da Hamisu Magashi wa Magashi, da Malama Hauwa Abubakar Sadi take rediyo, Fatima Muhammad Adam, da dukkanin waɗanda suke sanya hannu a cikin wannan shiri. Sunana Binta Abba Ya Kasai, nima da nake dan ba da gudunmawa a cikin shirin a waɗansu lokuta, a madadin Hajiya Gambo Mustapha nake cewa sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, a huta lafiya.